أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin cizon yatsan hannu. Misali, in abu ya ɓata ma rai, za ga ka cija yatsan ka ciza. To alamun wannan abun ko wani abu ya kuɓuce maka ka kuskure shi, ko kuma a'a, wani abu ne ya faru wanda baka so faruwa haka ba, za ga ka ciji yatsa. Ga abin da Sha Bulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 253. Yake cewa shi cizon hannu a cikin mafarki, idan mutum ya ga yana ciwon cizon hannu, to mewa zai zama mai hassada, Allah sauke. Saboda aiki ne da na ainihin wasu daga cikin kissar da aka kawo na Yahudawa, idan sun ga musulmi sun ci gaba ko wani abu makamancin wannan, ko kafirai, kamar da ya zo a cikin Ali Imrana aya ta 119, inda Allah yake cewa addu alaikum al'alamina min al-ghaizi. Idan Yahudu da Nasara sun yi maku abubuwa na makirci da hassada suka ga ba su ci nasara ba, addu alaikum al'alamina min al-ghaiz, za ga suna cizon yan yatsun saboda tsabar bakin ciki, ba su ci nasara akan abin da suke muku tarko akan sa ba. Saboda haka sai aka yi fassara cewa duk wanda ya ga yana cizon yatsa, a lalle Allah sauƙi, zai zama daga cikin masu hassada, Allah sauƙi. Wani lokacin cizon yatsa yana nuna cewa lallai haƙiƙa wanda ya yi wannan wuta zai tafi. Saboda aya da ta zo a cikin Suratul Furqani aya ta 27, inda Allah ke cewa yau mai uddu zalimu ala yadayhi, har zuwa ƙarshen kissa. Akwai ranar da azzalimi, shine kafiri ko kuma azzalimi daga cikin musulmi, zai riƙa cizon yatsa. Saboda me? Saboda abin da ya faru da shi na hukunci, cewa gashi an duba cewa wuta zai tafi, Allah sauƙi. Mawarkin cizon yatsa, jama'a, yana da tsawo da faɗi, sai dai kawai mu riƙa bincike, muna duba nambobin da muke sa editing, ana kira ko a yi magana ta WhatsApp, ila a iya samun bambancin wanda zai mawarkin yatsa ko cizon yatsa ya zamanto alkhairi a gare shi ko shari. Assalamu alaikum jama'a.
Masoyan Annabi shakamala.